MG Boy Recorder.
Zuciya ta kamuwa da soyayya, kamar na je na furta, amma akwai kunya. Ta yi kamar zara, haskenta ba tambaya. Za na je gunta sai da ɗan rakiya. Wallahi na so ta har cikin zuciya. Tana yi min kwarjini sanda na ganta. Rai da burin zuciya ce san ki taka mu. Ni ki so ni karki bar ni, dole zan damu. Rayuwa ce ta wake ce so mukamin mu. In aso ne mun yi nisa ba a iske mu. Ga muhalli zo ki zauna mu yi tsarin mu. In kina ji na ina jin ki muradin mu. Ba ke ba, ke ba, ba ke ba. Ba wasa ba, ba wasa ba. Daure kin bani ƙauna kyauta ta ki karɓa. Na tace mecece soyayya nufina. Ki ce ta fari ba sabon ba, ki ka bani ba sabon ba. Ke ce ta fari ba sabon ba, da kika bani ba sabon ba. Yo ta fari ba sabon ba, ki ka bani ba sabon ba. Kika bani ba sabon ba, kika bani ba sabon ba.
Zana ce miki shi, zan alkinta miki shi, kuma zan ɓoye miki shi, tun nan na koya daga shi. Sai ya laƙiya kashi kaɗan ne haka daga aikin shi. Ba nai mai kyashi dan na yarda da aikin shi. Ni na kamu da ke kamun gaske da baya fita. Ko kin bani sake har abada ban yi wauta. Sannan dole da ke za na gina shi da fita. Ni ma san ki nake yi, na so kar ki ji sha'ayi. Kin ga biyar ki nake yi, ko kyana ni bila ayi. Dan Allah ki kula ni kin ga kanki nake yi. Ki dai wata yi, ko na buri, kina da kairi, baki da shari. Mijinki ne na ikirari. Masoyiya, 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 barkar mata.
Ki ce ta fari ba sabon ba,
Kai ka bari mana, na ce ka tsaya mana.
Ba sabon ba,
Ka zaɓe ne, haƙuri
ta fari ba sabon ba, ki ka bani ba sabon ba, ki ka bani ba sabon ba, ki ka bani ba sabon ba.
Turƙa shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, ka biyo mu cikin wannan bidiyon domin jin wato labaran namu na yau ya kaya. A yau muka samu labarin cewa a jihar Kano an samu wasu matasa sun shiga wani gidan wani mutumi bayan baya nan, suka samu matarsa da 'ya'yansa suka musu wato yankan rago, haka suka marzaya har lahira. Yanzu haka kes ɗin ya zama babba, abubuwan sai yawo suke suna ta trending a kafafen sada zumunta, wadda hakan ya fusata wato gwamnan Kano Abba Gida Gida, ya ce ya ba wa jami'an tsaro nan da 24 hours a kamo waɗannan wadda suka yi wannan ɗanyen aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan mai gida ya dawo ake ba shi labarin cewa ga abin da yake faruwa a unguwa, cewa wasu matasa sun shigo sun shiga gidansa ta gini sun yi wa 'ya'yansa da kuma matarsa yankan rago. Nan da nan shi ma yanki jiki ya faɗi, da kyar aka tare shi aka kai shi asibiti. Bayan an farfaɗo da shi ya fara kuka yake faɗan ga yadda aka yi, wato misali lokacin da ya fita bankwanansu na ƙarshe da shi kenan. Wannan magana ta zama babba, yawo take a kafafen sada zumunta tun jiya zuwa yanzu, abin da yake ta yamaɗiɗi kenan a kafafen sada zumunta, wadda wasu suke ganin kamar sakacin gwamnati ne, gwamnatin tarayya, wasu kuma suke ganin sakacin wato gwamnatin Kano ne. Ta ya za a ce babu tsaro a gidajen mutane, haka za su fita su tafi neman kuɗi har su dawo Amma mutum baya yana fargaba a gidansa, a cikin gari ma, ballantana kuma a ƙauye. Wannan abu sai tada wato yamaɗiɗi yake a kafafen sada zumunta, wadda sai da ya sa hakan Abba Gida Gida da kansa ya fito ya magana, ya ce ya kamata a kamo wa'annan, ya ba da 24 hours. Yanzu dai a halin yanzu 'yan sanda sun ba da sanarwar cewa sun kama mutum uku zuwa huɗu wadda suke zargin cewa da hannunsu ko kuma su suka aikata wannan wato ɗanyen aiki. Mu haɗu a comment section, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin wato labarai akai-akai daga zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka.